Cewa daga cikin tambayoyin da suke yawan zuwa ko kuma ake tambayan waɗansu malamai a waɗansu shirye-shiryen, za ka cewa su kansu mazan, malam, akwai abubuwan da wasu mazan suna yi sai ga kamar maguzawa ne, ba musulmai ba ne.
Misali?
A misali na muzantawa mata da sauransu, wanda hakan ya sa mata suke.
Tarbiya ne malam, tarbiya ne hali. Shi sa ka san da kasan Laraba da suka gano cewa saki suke yawa, ba za a wuri ba shayin bita. Malam Umar Sheikh Hussein za ku sara Afirka TV, Malam Habibu. In za a wani ya tashi gin babansa duka mata yake, shi mai koya.
Subhanallah.
Zagi baba, lala babansa ba shi tarbiya. Babansa yana zagi mace haka zai yi, babansa yana fita ci abinci a waje haka zai yi. To sai in za a aure, aure ma ya kumce kumce ne. Shi sa Allah ce tilka hududullah, tilka hududullah, ana nufin hukuncin aure.
Na'am.
To saboda aka shan tsaya aka bakar Malam Habibu, in za ma mutum aure ce ga haƙƙin matansa a kansa, ga matan kuma haƙƙin mijinta a kansa, wannan shine za zama lafiya. Amma mutum wani ya tashi bai masan kima mace ba, sai wace ce mace? Tun da wasu malamai sun gaya mata ika matan na fa ba ta shiga aljanna ba shi da izinin ka, shi ce kai aljanna kai na ƙarƙashin kafata. Saboda duk maguzanci shi ya abin da ya dama, eh ba haka ke nufi ba. Saraka abubuwan da aka rauka lawo ko irin wannan kungiyoyi masu girma a sai ana ma bita maza da mata don a san daman zamantakewa yana so wuce iyaka, wanda kuma wannan rushe al'umma ce.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.